A jiya mun samu rahoto cewa jami'an tsaro na Najeriya sun ci nasarar kuɓutar da ɗaliban makarantar Jeka Dawo ta Ƙaya da ke jihar Zamfara tare da wasu malamansu waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a kwanakin baya. A waɗannan ɗalibai, in ba ku manta ba, a kwanakin baya 'yan bindiga sun kai wani hari a jihar Zamfara ɗin bayan barazanar da suka yi. In za ku iya tunawa, akwai shiri da muka gabatar muku cewa 'yan bindiga sun fitar da sanar cewa za su kai hari a kwalejin kimiyya da fasaha da ke wato Gusau, wanda mun ce sau da yawa idan suka yi wannan alkawari sukan cika alkawari. Zai wahala 'yan bindiga da 'yan ta'adda makamantansu su ce za su kai hari wani guri kuma ƙarshe ka ga ba su cika alkawari sun kai wannan harin ba. Kuma wani babban abin takaici shine in sun kai sai sun ci nasara, wanda hakan yake ba wa ainihin wato mutane alamomin tambaya da dama. Mafi girman alamar tambayar shine akwai cin amana ga gwamnati a cikin tsaro na wannan ƙasar. To bayan wancan kurari da waɗancan 'yan bindiga suka yi, sai suka canja waje, suka yi attawarri wurin da suka faɗa ba dan suka je ba, sai suka canja, sai suka kai hari zuwa ga wannan makarantar Ƙaya, a wacce makaranta ce ta sakandare, kuma suka sace ɗalibai kimanin mutum 70 da wasu daga cikin malamansu. Wanda tun daga kai wannan hari na sace waɗannan ɗalibai ne gwamnatin ta jihar Zamfara ta ɗauki wani irin zafi wanda ba mu taɓa ganin gwamnatin ta ɗauki zafi makamancin haka ba, wanda ma ake ganin sun zama ta dalilin haka suka zama zakaran gwajin dafi, suka zamanto su ne ababen koyi ga wasu jihohi. Za mu ga cewa jihar Katsina ta yi koyi da su, haka jihar Kaduna ita ma ta ɗauki wani salo daga cikin irin, ko mu ce wasu salo daga cikin irin wa'incan salo-salo na ainihin wato ko wato wanda jihar Zamfara ta ɗauka domin daƙile ayyukan ta'addanci. To ni tun daga lokacin da na ji an ce 'yan ta'addar sun saci ɗaliban, kuma na ga irin tashin da gwamnatin jihar Zamfara ta yi da fusata da ta yi, na yi imani a raina ƙarshen al'amari 'yan ta'adda ɗin za su ɗanɗani kuɗarsu, kuma waɗannan ɗalibai jikina na bani za su kuɓuta. A wani ɓangaren kuma ina jin tsoron kada garin musayar wuta da 'yan bindiga ɗin tsautsayi ya faɗa waɗannan ɗalibai ya kai ga an halaka su, ko kuma 'yan bindigar su kwafila su huce a kansu. To kuma bisa taimakon Allah yanzu gashi sun sako su, wanda yanzu haka waɗannan ɗalibai rahotanni sun tabbatar da cewa wato ko suna can suna karɓar magani a hannun likitoci, ana bincikan lafiyar su tare da ba su kulawa ta musamman a likitance. To haka muke ta ganin nasarori suna ta faruwa, kuma mu ci gaba da addu'a, insha Allahu ta'ala yau da gobe za a kai ga ci, za a ci nasarar murƙushe duk wani abu na ainihin wato ko ta'addanci wanda yake addabar wannan ƙasa tamu mai albarka. To abu na biyu da za mu tattauna a kai, ‘yan uwa, in za ku iya tunawa, a jiya mun kawo muku rahoto cewa rundunar sojojin Najeriya sun yi rabon abinci a jihar ta Zamfara, a inda suka rabawa mata da tsofaffi da ƙananan yara abinci, wanda mun riga mun kawo muku shirin ajiya. Sun raba abinci da wasu abubuwa waɗanda mutane suke buƙata na masarufi na yau da kullum a jihar Zamfara, duba da irin yanayin da al'ummar jihar ta tsinci kanta na matsin rayuwa da talauci da wahala sakamakon rufe kasuwanni wanda gwamnatin jihar ta yi domin shawo kan matsalolin tsaro a jihar, wanda kuma ana ganin nasarorin hakan. To yau ma kamar jiya din dai mun sake samun wani rahoto mai faranta zuciya cewa jiya a Zamfara sojoji suka sa aka nemo talakawa marasa lafiya har mutum 40, maza da mata masu bara akan titi, makafi da guragu. Sojojin suka ba da kuɗi naira miliyan 3, aka nemo ƙwararrun likitoci daga babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, aka yi wa waɗannan bayin Allah tiyata kyauta, kuma cikin ikon Allah duk sun samu sauƙi da lafiya. Wata mata ta share shekaru 12 tana fama da larurar matsalar ido, tana bara akan titi. Wani dattijo ya share shekaru 8 ba shi da lafiya, matsalar koda ke wahalar da shi. Ya je asibiti so tarin yawa, ya kashe kuɗi da yawa, amma har yanzu bai samu lafiya ba. To amma kuma a cikin ikon Allah jiya duk waɗannan mutane da muka ambata sun samu lafiya albarkacin wannan kuɗaɗe da waɗannan sojoji suka ware, suka samu waɗannan ƙwararrun likitoci suka yi musu aiki. Kowannensu ya tafi yana murna ya samu lafiya, abin da ya rasa ko ba mu ce ya fidda rai tun daga tsawon shekaru da suka shuɗe a rayuwarsa. Tabbas sojojin Najeriya sun yi abin a yaba musu, kuma suna buƙatar mu tsananta yi musu addu'a akan Allah Ubangiji ya ba su nasara. Saboda haka muna roƙon Allah Subhanahu wataala da ya karɓi wannan aiki nasu, ya sa wannan taimako da suka ba wa waɗannan masu ƙaramin ƙarfi, suka taimaki marasa lafiya, to su ma Allah ya taimake su ya magance musu matsalolin da suke fuskanta a ciki da waje na tsaro.
Haka muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya magance musu matsalolin su na yau da kullum da suka shafi rayuwarsu da ta iyalansu, Ya sa aljanna ita ce makomarsu. Kiristocin cikinsu kuma muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya su ma ya saka musu da alkhairi a nan duniya, ya kuma yi musu tagomashi da karɓar addinin Musulunci. Allah Ubangiji ka sa mu dace baki ɗaya. To babu shakka wannan ƙoƙari da waɗannan sojoji suka yi na taimakon waɗannan bayan Allah, an ba su abinci, an nemawa musu magani, an ba su kulawa, wannan fa duk bayan kariya da ake ba wa rayuwarsu. Sojojin nan sun je wajen nan sun tare, sun rabu da nasu iyalan, sun rabu da matansu da gidaddajinsu, sun rabu da al'ummarsu, sun rabu da duk wani jin daɗi da ɗan adam ya kamata ya tsaya yi a cikin iyalansa. Sun zo domin su kare lafiya tare da rayuwa da jinane da mutuncin al'ummar jihar Zamfara. Duk da wannan gashi suna cikin hatsari, yau su kashe 'yan bindiga, gobe 'yan bindiga su kashe wasu daga cikinsu. Amma duk da haka taimakon nasu bai tsaya iya nan ba, sai da suka haɗa da ciyar da su waɗannan bayan Allah da ke wannan yanki, tare kuma da nema musu magani domin su sami waraka. Babu shakka wannan abu da suka aikata zai sa wanda bai gane ba ya gano cewa ainihin wato ko sojojin nan jihadi suke yi, kuma su ne mujahidai na gaskiya. Duk mutumin da zai zo ya ɗauki makami ya kashe wani bai ji ba bai gani ba, musulmi ne ko kirista ne, babu shakka wannan ɗin ɗan ta'adda ne. Dan Allah ku auna ku gani, shin sojojin Najeriya waɗanda suke alkinta al'umma, suke mutunta su, suke ba wa gidajensu kariya, suke ba su abinci, su ba su magani, su ne suka fi kusanci da Allah, ko kuwa 'yan ta'adda masu ƙarya da addini waɗanda suke kashe mutane, su yi wa mata fyaɗe, su rusa gidaje, su ƙona masallatai da kasuwanni? Su waye nesa da Allah? Su waye na kusa da Allah? Su waye mutanen kirki? Su waye mutanen banza? Su waye mujahidai? Su waye 'yan ta'adda? Babu shakka ga dukkan mai hankali ya riga ya san cewa aikin da sojoji suke yi ya fi kusa da jihadin da Allah Subhanahu wata'ala yake so. Aikin da 'yan ta'adda suke aiki ne na shedan, aiki ne na 'yan bautar shaiɗan masu so su yi wa ƙasa kwalliya da jini. Muna roƙon Allah ya gaggauta tsarkake ban ƙasa daga ire-iren waɗancan 'yan ta'adda a ko'ina suke a faɗin wannan duniya tamu. Hukumar 'yan sandan jihar Katsina ta yi nasarar kama wani kasurgumin ɗan ta'adda mai suna Auwal Aliyu, wanda aka fi sani da Ɗan Kalli, wanda ɗan ƙaramar hukumar Faiko ne da ke jihar Neja da ke arewa ta tsakiyar Najeriya. Kakakin hukumar 'yan sandan jihar SP Gambo Isa ya tabbatar da kama ɗan ta'addan a tashar motar garin Kurfi lokacin da yake ƙoƙarin sulalewa bayan ya biya wasu buƙatunsa. To 'yan uwa, waɗannan duk suna cikin nasarori da ake ta samu a 'yan kwanakin nan, ba dai ci gaba da dagewa da addu'a. Kuma ma dai mun samu rahoto cewa mutanen gari a Magama ta jihar Katsina sun kama wani ɗan ta'adda wanda shi ma ana neman sa ruwa a jallo mai suna Ɓaleri. A wannan Ɓaleri ɗin shi ma ɗan iskan gari ne sosai da sosai, ya yi ɓanna a yankin na jihar Katsina, kuma sai gashi ya shigo gari da kansa a inda ya ɓadda kama ya shigo domin ya sayi magani. Bayan ya siya yana ƙoƙarin komawa ne mutanen gari suka gano shi a inda suka yi masa rubdugu, ba su ƙyale shi ba sai da suka kashe shi har lahira. Babu shakka waɗanda duk nasarori ne ake ta samu, waɗanda ina tabbatar muku sirrin waɗannan nasarori yana koma ne zuwa ga addu'a da istighfari wanda al'umma suka tasamma. Haka kuma ma yunƙurin yin adalci da gaske ba da wata manufa ta siyasa ba daga su shugabanni zai ƙara taimakawa sosai da sosai wajen cin nasara a yaƙi da 'yan ta'adda ɗin. Domin kuwa duk wata al'umma da ta yaƙi da irin waɗannan 'yan ta'adda ba ta taɓa cin nasara ba sai da kyautata niyya da kuma addu'a. A wata takarda da shahararren malamin nan a Dr. Ahmad Mahmud Gumi ya fitar, ya bayyana cewa gungun 'yan bindiga sun sanar da shi cewa lugudan ruwan wutar da sojojin sama ke yi baya taɓa su. Kaga duk irin wannan harbe-harben da ake, waɗannan 'yan ta'adda sun bayyana wa Sheikh Ahmad Gumi cewa ana asarar alburushi ne, ba su yake taɓawa ba, a inda a ƙarshe suka ce kawai yana faɗawa ne kan matansu da 'ya'yansu, domin kuwa suna da salon kaucewa waɗannan har-hare. Haka jaridar The Punch ta ruwaito wannan labari, kuma da yawa daga cikin jaridu suka wallafa. To abu na farko dai ya kamata mu sani cewa wannan ɗaya ce daga cikin alamomin gajiyawa da waɗannan 'yan bindiga suka bayyana. Idan muka manta ba, jiya mun kawo muku shiri inda muka ce muku 'yan ta'adda sun aika da wasiƙa a ainihin cewa za su kai hari a jihar Sokoto. 'Yan bindiga sun aika da wasiƙa a inda muka bayyana muku cewa wannan alamar gajiyawa ce, alama ce ta an ci ƙarfinsu, sun koma salo na tsoro da yaudara. Wato sai suka aika da wasiƙa, kuma wasiƙar ma sai aka kai gindin wata bishiya aka ajiye, ba ma a san waye ya kawo ba kenan. To babu shakka wannan alamar an sun gaji ne, za su suna so su bi salon jefa tsoro kuma a zukatan mutane. Haka za mu ga komawa a 'yan uwansu, wato 'yan ta'addar Ansaru waɗanda suka addabi al'ummar jihar Maiduguri da kewaye, waɗanda su ma reshi ne na 'yan ta'addar Boko Haram, su ma ɗin dai sun aika da wani saƙo ga mutanen jihar Borno, A inda suka ja kunnensu akan cewa za su kai musu hare-hare matuƙar ba su daina ba da bayanan sirri ga jami'an tsaro ba. Haka rahotanni suka nuna cewa waɗannan 'yan bindiga sun gargaɗi mutanen Borno, wanda shi ma nan dai yana ɗaya daga cikin alamomi na gajiyawar waɗannan 'yan bindiga, wato salo na kai harin kai tsaye ya gagara galibi. To shine ake so a koma ƙa'idan nan ta inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, mutane sun muku taron dangi, ku ji tsoron su. Kun san abin da ya faru kenan lokacin da Qurayshawa suka ga ba za su iya karawa da manzon Allah ba, sai suka turo ɗan aike ya faɗi wannan magana
cewa innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, cewa mutane sun muku taron dangi, da haka ku kiyaye su, ku ji tsoron su. Duk wannan alama ce ta gajiyawa, a dan a tsorata ne, a razana. Kaga daga nan in an tsorata an ja da baya, shikenan sai zamana sun ci nasara. To haka su ma waɗannan masu cewa wai in an harba ba a ya samun su, wani salo ne na a daina kai hari ɗin, domin sun san cewa gwamnati ba za ta so a ce tana kashe mata da ƙananan yara ba, ba za ta so a ce tana asarar harsashi da alburusai da ainihin wato kayayyakin yaƙin ta masu ɗimbin tsada a banza ba. To don suke so su karya lagon wato himmar da gwamnati ta ɗauko na yaƙar su, wanda ba su yi amfani da kowa ba sai shi Sheikh Dr. Ahmad Mahmud Gumi, wanda jakada ne tsakanin 'yan ta'adda ɗin da gwamnatin Najeriya. Kar ku ga laifin Dr. Ahmad Mahmud Gumi, duk da yawa suna ganin laifinsa, har ma wasu suna cewa a tuhume shi, yana da sila da su, tun daga shi yana suna iya gaya masa sirrinsu. To amma ni abin da na ɗauka Dr. Ahmad Mahmud Gumi game da wannan batu, kamar ni abin da na fahimta, kawai ɗan aike ne. Za su iya faɗi magana, ya faɗa gwamnati ta ji, gwamnati za ta iya faɗi su ma waɗancan su ji. Kuma ina ganin samun shi a tsakanin gwamnati da 'yan ta'adda, ba na ganin akwai wani abu na cutarwa, duba da cewa ya kukuwa dama sun gaji haka a tarihi, akan samu jakadu waɗanda suke kai komo tsakanin makiya biyu da sauran 'yan jaridu waɗanda dokar yaƙi ba ta hana su je kowane ɓangare su ɗauko rahoto ba. To a matsayinsa na malami wanda kuma alhamdulillahi ni ina kyautata masa niyya, duk abin da suka tattauna da 'yan bindiga ɗin galibi za ka ga ko dai ya fito ya faɗa ko kuma ma ka ji abin an yi live program kowa yana gani.
Haka uwa uba ita gwamnatin kanta bata ce za ta kama shi Dr. Ahmad Mahmud Gumi ba har izuwa yau, tare da cewa fa yana cikin 'yan adawa masu sukar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kun ji dai maganganun da ya kwanan nan akan bikin ɗansa, wanda mun riga mun sanya muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kuma bidiyon bayanan da ya akan Buhari sun yi wa da yawa daga cikin ku daɗi, duba da yanayin azabar da mutane suke sha a wannan lokacin na zafin talauci, wanda muke ta roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musiba. To kun ga kenan Dr. Ahmad Muhammad Gumi ga dukkan alamu ba shi da wani laifi da za a iya kama shi da shi akan wannan, da tuna an kama shi. Magana ce kawai ta yana zuwa ya tattauna da su, ya ji a menene ra'ayinsu, menene matsalolinsu, a bisa lamunewa ta su shugabannin waɗannan 'yan ta'adda. Idan an ce to tun da har ya san gurin, me zai hana ba zai nuna ba? Za mu ce ya saba dokar aiki, ko mu ce dokar lamuni na yaƙi. Idan aka ce za a yi haka, to har abada ba za a taɓa samun rahotanni tsakanin ɓangarori biyu ba. Misali, kamar 'yan garkuwa ne, wani ya je ya kai musu kuɗi, suna da damar da za su ɗauki kuɗin kuma su riƙe shi ko su kashe shi. To amma kuma suke ainihin wato ko ƙyalewa. Haka kuma ma da a ce wani zai zo daga cikin 'yan garkuwa, gwamnati ta lamune masa, a yi alkawari zai zo a tattauna da shi, babu hikimar da za ta sa a ce a riƙe shi tun da dai daga gare su yake. Shi yaƙi da kuke gani abu ne wanda yake da sharuɗa da ƙa'idoji a gwamnatance da doka ta addini, kowa riga ya san wannan. Idan muka duba za mu ga cewa Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhu, lokacin da ake wutar yaƙi tsakanin al'ummar musulmai a ƙarƙashin khalifancin Sayyidina Ali bin Abi Talib da gunguna 'yan ta'addan Khawarijawa, za mu ga cewa a lokacin, tare da cewa Khawarij ɗin sun kafa sansani, suna tara hanya su kashe mutane, su yi wa mata fyaɗe, har mace mai ciki suke yanka su ɗauko jaririn ta su yanka. Amma tare da haka Abdullahi ɗan Abbas ya je ya tattauna da su, ya ji manufofinsu, ya ji ra'ayoyinsu da irin sukar da suke wa Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya musu wa'azi. Albarkacin haka aka samu wasu sun tuba, kuma da ƙarshe ya dawo ya ci gaba da rayuwa tare da Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ba a ce za a kama shi ko ya je ya tattauna da 'yan ta'adda ba. Da haka ya zama na dole mutane mu iya bakin mu, mu daina sauran sakin harshe akan abin da watakila ba mu da ilimi a kai. A baya ga haka, ko da a ce abin da Dr. Ahmad Mahmud Gumi yake yi kuskure ne, ina ganin yana da kyau mutane ba sai sun yi zagi ba, kada maganarsa ta wuce su ba wa gwamnati shawara akan ta bi diddigi tare da bincikarsa. Wannan kuma ita gwamnatin ita ta san me ya dace ta yi. Gwamnati ba mahaukaciya ba ce, ta san abin da yake daidai da abin da yake ba ainihin wato daidai ba ne. Saboda haka muna roƙon dai Allah subhanahu wataala da ya zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.